أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي يسر ولا تعسر. نعم.
يا أيها الذين آمنوا، هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن.
ذلك الفوز العظيم.
Allahu Akbar.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana umarni da yin yaƙi a inda waɗansu suka noƙe ba su bi wannan umarnin ba kamar munafukai, sai kuma ya kawo shigen irinsu a cikin kuma annabawan da suka gabata. Annabi Musa shi ma da shi da mutanensa da waɗansu suka noƙe suka ƙi taya shi yaƙi. Annabi Isa alaihi salam shi ma da ya kira mutanensa zuwa ga abin da ya yi musu albishir da shi, shine Annabi Isa alaihi salam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma mabiyan su ma suka rabu, wasu suka taimaka masa a inda ya yi galaba da abokan gaba, waɗansu kuma suka ƙi, waɗansu suka ce shi kansa ma Allah ne. Wannan duk bayan ya rasu kenan, waɗansu ko bayan an ɗauke shi zuwa sama. Waɗansu suka ce a'a, shi na uku ne ma, salisu salasa, da Allah, wato akwai Allah da akwai kuma akwai Uba, kuma da shi da kuma Ruhul Ƙudus. Amma an samu waɗansu kuma su sun yi imani da shi, annabin Allah ne, bawan Allah ne, kuma suka taimaka masa. To duk Allah ta'ala ya kawo wannan ne saboda muminai. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ba shi, an rarrashe shi don ya ji sanyi, ba shi kaɗai ba ne ashe. Shi yasa duk sanda kafirai suka yi masa wani abu, yakan ce, "Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Allah kai gafara ga mutanena, ba su san meye matsayina ba, jahilci ne ya jawo musu wannan. Yakan cewa, "Rahimallahu akhi Musa," Allah ya rahama ga ɗan uwana Annabi Musa, an yi masa fiye da wannan ma, amma ya yi haƙuri. To su ma muminai in suka ji, to sai zuciyarsu ta yi sanyi. Ballantana kuma waɗannan ayoyi da aka karanta yanzu, su kuma za su ƙara sa su jin daɗi da kuma tabbatar da su akan wannan addini, kuma su ci gaba da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan lalle, lalle, lallai, kamar yadda aka ji a ayoyi na ƙarshe guda biyu da aka karanta, yuzhirullahu dinahu walau karihal kafiruna walau karihal mushrikun. Allah ta'ala sai ya fifita wannan addini akan kowane irin addini, Ko da kafirai sun yadda ko ba su yadda ba, ko da mushrikai sun yadda ko da ba su yadda ba, a ƙarshe zai kasance babu addini kowane iri ne in ban da addinin Musulunci. Shi ma wani abu ne na sanyaya zuciya da ƙarfafa gwiwa cewa ashe duk wannan abubuwan da suke faruwa, mumune na ƙwarai suna jin haushi, suna cikin baƙin ciki, to ashe akwai yayewa sanda farin ciki kuma zai zo, sanda su ma za su yi murna, don zai kasance sun yi galaba gaba ɗaya ga dukkan wani maƙiyin Allah subhanahu wata'ala, ga dukkan wani maƙiyin Annabi sallallahu alaihi, ga dukkan wani maƙiyin Alƙur'ani. To saboda haka waɗannan ayoyi su ma suka ci gaba da magana dai akan yaƙi ɗin. Dama su mumune suna fatan Allah ya saukar da wani abu wanda ya kasance shi Allah ya fi so. Shine inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan. To Allah yana son waɗanda suke yin yaƙi ɗin fi sabilihi saboda tabbatar da kaɗaitakarsa da kuma ingancin addininsa. To nan kuma yake, ya ayyuhal ladina amanu, wanda kuka imani, hal adullukum ala tijara, bana nuna muku wani irin ciniki ne, tunjikum min azabin alim. Shi wannan ciniki zai tserar da ku daga azaba mai raɗaɗi duniya da lahira. Saboda jin haka sai muminai suke cewa, ina ma wannan a gaya mana wanne irin ciniki ne, mu kuwa mu sanya wato jarinmu a ciki, dukiyarmu, kai har ma da ma iyalanmu ma gaba ɗaya ciki. Cinikin da zai tserar da kai mai riba irin wannan, lallai abin a yi shi muna so. To shine Allah ya ce, tuminuna billahi. Ba wani ciniki ne na kuɗi da wata kaddara ba. Shi wannan nau'in cinikin, wato ranku da dukiyarku shine kaddara ɗin wanda za ku baiwa Allah subhanahu wata'ala, shi kuma ya biya ku da aljanna. Wannan shine cinikin, wannan ita ce safaka ɗin. Tuminuna billahi, ya Rasulullah, ka gaya musu su dawwama a imani da Allah subhanahu wata'ala, wa rasulihi, da manzansa, wa tujahiduna, kuma ku yi jihadi, bi amwalikum, da dukiyarku, wa anfusikum, da kuma rawukanku da kanku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Inda kun san yadda ƙarshen al'amari zai zo, to wannan shine abin da ya fi dukiyar, ya fi ran naku. Saboda abin da Allah ta'ala zai baku madawwami ne na dindindin. In aljanna ce, in an shiga shi kenan, ba mutuwa ba fita. Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Tauba, aya ta 111, yana cewa inna Allah hashtara, Allah ta'ala ya sayi, inna Allah hashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum, haka ne, bi anna lahum jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wa man awfa bi ahdihim fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwal fawzul azim. Allah ta'ala ya sayi, wato wani ciniki ne suka kulla da shi da muminai. Ya sayi, me ya saya? Min anfusihim wa amwalihim. Ya sayi dukiyarsu da ransu. Min almu'minina ko anfusihim wa amwalihim. Shine bi anna lahumul janna. Aljanna ta tabbata gare su, su yaƙi fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim.
Bi amwalihim wa anfusihim. Wa yaqtuluna, su kashe, wa yuqtaluna, su ma a kashe su. Wa'adan alaihi haqqan, wannan alƙawari ne, in dai kai mumini ka ba da dukiyarka ga ranka ga Allah subhanahu wata'ala, shi kuma lallai lallai shi kuma zai baka wannan kuɗin, tamanin shine wato aljanna, ba zai saba ba. Wa'adan alaihi haqqa, wato alƙawari ne wanda ya ɗora wa kansa, ya wajabta wa kansa. Ba alƙur'ani, fit taurati wal injil wal qur'an, haka yake a cikin attaura da Linjila da qur'ani. Saboda haka in akwai wani wanda yake shakka, wa man awfa, to sai ya nemo cewa waye ya fi Allah subhanahu wata'ala cika alƙawari. To saboda tunda yake haka ne, fastabshiru, ka gaya musu ya Rasulullah su yi farin ciki, albishir, bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, da wannan ciniki da kuka kulla da Allah subhanahu wata'ala. Wa zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo wanda ya kasance mai girma. To saboda haka Allah ta'ala a ayoyi da yawa dai, in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum, kama aya ta 7 cikin suratul Qitali. In kuka taimaka wa Allah, ai kuka taimaka wa addininsa, shi ma to zai taimake ku. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, lalle lalle sai Allah ya taimaka wanda yake taimakawa addininsa. Saboda haka Allah ka taimake mu da taimakawa addininka da gwargwadon yadda za mu iya. Innaka ala kulli shay'in qadir. Amma wanda ya kasance bai sani ba, jahili ne, ba zai iya gano wannan ba. Shi jahili baya hangowa gaba, abin da yake a yanzu yake gani, cewa ya tafi yaƙi a je a kashe shi kuma sannan shi kenan kawai, ba zai hango alherin da zai samu gaba ba. Duk dai irin waɗannan su ma ɗin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da su ne saboda abubuwan da su ma sahabban sukan ta ƙoƙarin ina za su samu wani abu wanda Allah ta'ala ya fi so su yi. To shi ne Allah ta'ala ɗin yakan ya nuna musu wannan. Ga waccan aya ta farko da ta yi maganar yaƙi saffan, kuma ga waɗannan ayoyi yanzu. Sannan kuma wa yudkhilukum ko tu'minuna billahi wa rasulihi fi sabi amwalihim wa anfusihim lakum ta'lamun. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum. Saboda haka wancan tuminu kaman wato umarni ne kenan. Ku dawwama, in kun dawwama yaghfir lakum, lalle zai gafarta muku, ya gafarta muku zunubakum, duk zunubanku. Bayan ya gafarta muku sannan ba nan aka tsaya ba, wa yudkhilukum, shigar da ku jannatin tajri min tahtihal anhar, aljannatai wanda a ƙarƙashin wannan palace ɗin na aljanna kuma al'anhar, ƙorami suke guda, wato koguna, kogin ruwa da kogin nono da kogin zuma da kogin giya, ba irin ta duniya ba. Wa masakina tayyiba, da kuma gurin zama wanda ya kasance mai kyau, mai tsafta, mai daɗin zama, shine aljanna. Fi jannati adn, cikin aljanna, jannati adn, aljanna ce ta hutawa. Zalikal fawzul azim.
Wannan shine wanda ya kasance rabo wanda ya kasance mai girma. Babu wani rabo da ya kai wani, saboda duk wani alheri, duk wani rabo, duk wata daraja, duk wata fifita, duk wani abu da mutum zai samu wanda ya kasance na farin ciki da ƙaruwa, to duk wannan kamar nafila ne akan ka samu gafarar Allah, ka samu aljannarsa, ka samu gurin zama kuma kyakkyawa a jannati adn. Wata ayar ma da take cikin surat Yunus, haka ne, Tauba, da kuma tana cewa wa ridwanun minallahi akbar, kuma har yanzu akwai yardar Allah. Ridwanun minallah akbar, yardar Allah kuma ta fi duk waɗannan ɗin gaba ɗaya, ta fi aljanna, ta fi gafara, ta fi gurin zama ɗin. Kamar yawmal mazid, a ranar tashin kiyama, duk ranar Juma'a Allah ta'ala yakan yi fati ga 'yan aljanna. To ƙarshe abin da yakan gaya musu, jawabin ƙarshe da bayan an gama cin abinci da sauran abubuwa, to kuma yakan ce to na yarda da ku har abada, ba zan fishi da ku ba.
Allahu akbar.
To wannan to sai duk ya mantar da su wannan jin daɗin ma gamuwa da Allah ɗin, jin daɗin cin abincin da suka yi da jin daɗin aljannar da 'ya'yan itacen da wannan kogunan, duk sai wannan cewar ya ce daga yanzu ba zan yi fushi da ku ba. To sai wannan duk ya fi musu jin daɗi. To shine ruwa na shi yasa ko da shi ka nemi yardar Allah subhanahu wata'ala. Ita ce Allah ɗin aikansa. Amma aljanna da sauran abubuwa duk abubuwa ne wanda suka kasance kawai duk ƙararru ne, fararru ne. Shi yasa bayan Allah ɗin su shehunnai masu tarbiyyantarwa da zukata na al'umma, sufaye, kullum su yardar Allah suke nema, ba aljannar ba. Duk wanda yake su a gunsu fa sun kai matsayin da cewa duk wanda yake bautawa Allah kawai wai don saboda ya ji roman aljanna, to aljannar yake bautawa kenan. Duk wanda yake bautawa Allah wai gudun kar ya sa shi a wuta, to ya fi jin tsoron wutar kenan da shi. Saboda haka ita yake bautawa. Hujjarsu innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula. Wanda suka yi imani da Allah da manzansa, to jannatul firdaus ta kasance gurin masaukin su, khalidina fiha, kuma za su dawoma a ciki. Kuma la yabghuna anha hiwala, saboda daɗinsa sun yadda da ita wannan, wato har ma ba sa fatan a canza musu, ba sa neman canji, ba sa neman komai, wannan da aka ba su ta ishe su. Innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ga mu ya Rasulullah, an aiko ni ne cewa ba ku da wani ubangiji sai Allah guda ɗaya, amma ni mutum ne a jiki kaman ku, amma kuma Allah ya fifita ni da aike da ya aiko ni zuwa gare ku. Saboda kun dai ji, don saboda ya faɗi wannan ne don a kaɗe kunnuwa a ji kuma abin da zai zo baya. Nan ana munna aljanna, an samu aljanna jannatul firdausi, saboda mai? Saboda ayyukan da aka yi managarta salihai, bin Allah da aka yi, saboda haka an samu wannan sakamako. To sai kuma wannan bayani shi kuma ya zo.
To shine sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa, to fa man kana yarju liqa rabbi. To amma wanda yake so ya gamu da yardar Allah subhanahu wata'ala, shi ba aljannar yake ba ita ce a gabansa ba, ba tsoron wutan ne a gabansa ba, shi Allah ɗin shi ne yake nema yaddarsa. To in ko wannan kake so, to ba wancan aikin ba ne, sai ka ƙara da wani. Falyamal amalan salihan, sai ka yi wani aikin kuma daban, shi ma managarci ne, amma tun da ya zama na kira ne wannan, to ba wancan ne fa. Amma da an ce falyamal amalan salihan, to wancan ɗin da yake nan an sake mai a'a, amalan salihan wani aikin daban, da shi kuma wannan ya shafi tsarkakewa zuciya, ya shafi sanin Allah ɗin da matsayinsa a inda za ka bauta masa, kamar yadda aya da ta faɗa, ba sai na faɗa da bakina ba. Falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kar ya haɗa tarayya a wajen bautar ubangijinsa, kar ya haɗa shi da kowa. Kar ya haɗa shi da son wani abu a soyayyarsa, kar ya haɗa shi da ƙin wani abu a tsoronsa. Shi ne idan ya haɗa da son aljanna, to ya bauta wa Allah tare da wani kenan. In ya haɗa da tsoron wuta, to ya ji tsoron wani abu kenan, ya haɗa tsoron Allah da ƙin, wato tsoron Allah da kuma tsoron halittarsa. To wannan shine ɗin samun yardar Allah ɗin kenan. Suna bauta wa Allah subhanahu wata'ala ne ba wai saboda wai don yana da wuta da aljanna ba. Kawai su bayin Allah ne kawai, saboda haka suna bauta masa ne kawai don ya umarce su su bauta masa. An ba suna bauta masa ne don saboda wani abu sentiment ko wani abu wanda aka yi musu, kamar yadda za a kama kifi a saka tana, in ya gani ya zo ya kama. Suna bauta masa ne don shi kawai, don Allah. Yanzu wanda ya kasance har yake har ma abin da ya kasance Allah ɗin ya yadda a wani lokacin a haɗa shi da shi ɗin, amma su kuma suka gano Allah ɗin, suka ɗauki wannan shirka. Yanzu da Allah waɗannan kuma kana gan cewa za su iya haɗa wani mutum ko wani mala'ika ko wani annabi ko wani shehu a bautarsu? Amma har a riƙa cewa akwai littafin za mu zo da shi, tun da ake karanta ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe, ba za ka taɓa samun cewa Allah ta'ala musulmi ya aiko wa wato annabawa, Allah ya aiko su ne zuwa ga musulmi masu sallah, masu azumi, masu zakka, masu hajji, masu auren musulunci, masu zikiri, zikiran kasira, su ya aikowa. Ba kamar yadda Allah ya faɗa ya ce shi ya aiko annabawa ne saboda kawar da kafirci, kawar da shirka irin ta mushrikai irin na Maka da irin kuma waɗanda ya kasance suke da littafi irin na sama, amma kuma suka kauce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, suka ƙi bin umarnin Allah akan su bi shi. To ba akan waɗannan aka aiko su a littafin. Wannan shine littafin shugabansu.
Ba sa fito da shi. Amma kotun magana za su yi, ba sa ciro shi don kar a koma a duba shi. To in haka ne, me hikimar? Mu dai abin da magani cewa duk annabawan nan gaba ɗaya fici ko suke, har shi annabin kansa yana so ya zama shi ne farkon musulmi ma tukuna. Kowane annabi kusan duk ya faɗi irin wannan. Kuma ana so ne, Allah yana so, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu sai kuna musulmi. Kaga da ai ba musulmi ba ne kenan ko? To idan ba zuwa ga kafirai waɗanda ba su yarda da Allah da manzanninsa, littattafansa aka aiko annabawa da littattafan nasu ba, to zuwa ga wa aka turo musulmi? Me hikimar a turo su zuwa ga musulmi wanda suke sallah, suke azumi, suke zakka, suke hajji, suke zikiri, kuma zikirin ma kasira, suke tasabih? An aiko su ne don saboda duk annabawan duniya gabaki ɗaya da Allah ta'ala ya aiko, ya aiko su ne don su raba wayannan musulmin da bautar malamai, da bautar shehunnai. Shi kenan kawai. Tun daga Bakara har Nas yanzu kun samu wannan kalmar. Irin aya irin wacce take cikin kaman wata yin bayani da akwai malaman Yahudu, akwai ruhban, akwai ahabar. To su mutanensu ko kuma sukan nuna, wato sukan yi wa wai mutanensu dokoki ba irin na Allah ba. Allah ya kawo wannan kissa kamar yadda muke karanta kullum a Suratul Tauba. Wai dan haka wannan fa shine wai saboda haka duk wanda ma ya kasance musulmi ne, to shi ma akan wancan ɗin yake, akan bin addinin malamai yake, bin addinin shehunnai. Me manufar wannan? Dan dai su raba ka da waɗannan shehunan waɗanda za su tarbiyyanci zuciyarka, su tarbiyyanci irin ayyukanka, su ganar da kai Allah ɗin haƙiƙaninsa ga kuma abin da yake so. Kuma kowa zai ne gwargwadon irin yadda zai iya, ba ci aka ce kowanne sai ya fata kulla masa da. To ka gani kenan, tun daga sannan sai ga kuma duk zuciyar mutane duk ta ko an daina bin malamai kenan, an daina bin shehunnai, bare abin da suka faɗa, bare wuridin da suka baka kai. Shi ne kawai wannan manufar. Littafi ne sunansa Kashafa Shubahati. Duk waɗannan abubuwan da muke gani muke tsammanin cewa Allah ya aiko manzanni zuwa ga kafirai, shubha ce. Ba haka Allah ɗin yake nufi ba. Shi Allah ya aiko manzanni zuwa ga masu sallah, muminai, musulmi. Yana nan littafin a ko'ina a intanet ne kana iya ganin sa. Akan ba da shi ma kyauta in kana zuwa Saudiya. Da izinin Allah za mu fito da shi ku gan shi. Na'am, wa ukura.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله.
Na'am.
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة.
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allahu Akbar.
To sannan kuma bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna irin sakamako wanda zai bai waɗanda suka yi jihadi fi sabila bi amwalihim wa anfusihim da yardarsa da gurin zama kyakkyawa da sauransu. To wannan abu ne wanda ya kasance a lahira. To su kuma muminai, mutane dai galibi suna son abu ajilan, ajilan ba ajilan ba, wancan ajilan ne. To wannan kuma ajilan. To shi kenan, to ga kuma har yanzu ukura, akwai wata ni'imar kuma, ko akwai wata kasala kuma, wacce ita kuma tuhibbuna, kuna son. In yaƙi an farlanta yaƙi, waɗansu sun noƙe, waɗansu kuma sun karɓa hannu biyu. To akwai wanda kuma kowa ma duk zai karɓa, shine ukura tuhibbuna, wanda kuke so shine Allah Subhanahu wa Ta'ala zai buɗe garuruwa a hannunku, irin Makka, irin Paris, irin Rome, irin su Greek da sauran manya-manyan birane na duniya, wanda su ne kamar yanzu ka ce Ingila ne, Amurka ne, China ne, Faransa, to irinsu ne a da, irin su Rasha. To saboda haka wannan duk za su zo ƙarƙashinku, shine nasarun minallah, taimako daga Allah, wa fatahun qarib, ba da daɗe ba, kusa-kusan nan za ku samu buɗewa, Makka ya kasance ta dawo cikinku. Saboda haka ya Rasulullah, bashirul muminin, ka yi wa mumine wannan albishir ɗin don su yi farin ciki. Haka aka yi kamar yadda muke gani ɗin nan, raunin zuciya da rashin imani da irin waɗannan kiraye-kiraye na shaiɗanu a raba mutane da Allah, abin da kawai ta kansa ne za a bi a cimma wannan abu, a raba su da su. Duk shi ne yanzu ya dawo yanzu ba mu da wani gari takamaimai ma, ba wai waɗancan manya-manyan ba. Duk waɗancan manya-manyan garuruwan da wato inda suka zama a ƙarƙashinmu, a yanzu ba ko ɗaya, mu ne yanzu kuma a ƙarƙashinsu. Inda muke zaune ba mu isa mu yi iko da shi ba. A Najeriya nan ba wai gidanka ba, ba ɗakinka ba. Malam ya sani wajen shekarun baya da yana zaune ne wannan magana. Cewa Malam Abubakar na Matsace Khalifa mai Ashafa. Babu wani guri a Najeriya inda ƙafofinka za su iya tsayawa ka ce nan kan, alhamdulillah, nan kan na tsira. Ba yunwa, Ba tsoro, ba talauci, ba fargaba, babu shi. Na faɗi wannan tun daɗewa, sai a yanzu in ga mutane kuma su ma suna faɗa. To ka duba yadda fa muka dawo, yadda aka mai da mu muka zama. Ya kamata mai hankali shiga taitayinsa. So daga da mun taho haka ɗin, a hakan da yanzu duk duniyar ba sauran mushiriki. Sai dai kawai da yake Allah ta'ala daman ya yi nufin dama sai an yi saɓanin wanda zalika khalaqahum kawai a samu kawai. Saboda la'amla'anna jahannamil jinnati wan nasu ajma'in. Ɗariƙar Tijjaniya, ka dubi littattafan tarihi, muna da su. Tarihi ya nuna cewa idan ba saboda 'yan mulkin mallaka na Faransa ba, da ɗariƙar Tijjaniya ta musuluntar da duk Afirka gabaki ɗaya. Ɗariƙar Tijjaniya da ta shigar da dukkan Afirka cikin addinin Musulunci. Ana gab da kaiwa wannan nasara, kuma sai ga 'yan mulkin mallaka sun hango abin da suka hango. Kamar in yadda Ƙurɗaba yanzu Spain, da ba don su ma irin waɗannan 'yan mulkin ba, su ma da sun shigar da Europe gaba ɗayanta ta ƙasar Turawa, ba za a samu garin kafiri guda ɗaya ba. To, da Tijjaniya da kuma Ƙurɗaba, Spain ake, su masu tarihi suke kwatantawa. Sai ka je sai ka duba littattafan tarihi. Ko dai ban san zan wannan magana da na zo da littafi ɗin, ɗaya daga cikin irinsu. Da akwai su, akwai littattafai irin da ma irin masu ba da fatawa, yas'alunaka an dini wal hayat, Shirbas, duka muna da su kuma suna hannun mutane, juzu'i 7, waɗansu juzu'i 5. To ganin wannan ne fa yasa aka tashi haikan su irin waɗannan mutanen har ma suke cewa wai ɗariƙar Tijjaniya wai ita ce wai ashaddu kufuran alal arabi, ita tafi kowane kafiri kafirci a bayan ƙasa. Sun fi Fir'auna wanda ya ce shi ne Allah ba Allah ba al'a'ala. Sun fi kowane kafiri kafirci. Littafin da na zo na karanta muku jiya na Hay'atu Kibarul Ulama ɗin nan, su ne kuma suka faɗi wannan jifa. Su faɗi magana su ware. Ya ayyuhal ladzina amanu, ku wanda kuka yi imani, ku zama kunu ansaran lillah ko kunu ansarallah, ku zama mataimakan addinin Allah kuma. Kama ƙala Isa bin Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa ya gaya wa shi ma sahabbansa, makusantansa, zaɓaɓɓunsa, wanda suka tsarkake imani da ƙauna ga Allah ga kuma Annabi Isa alayhi salam. Man ansari ilallah, man ansari ilallah, wa zai taimaka min mu ɗauki wannan saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga halittarsa? Allah hawariyun, sai waɗannan hawariyun zaɓaɓɓu daga cikin mabiyansa, wanda su ne na farko waɗanda suka yi imani da shi, 12, suka ce mu za mu taimaka maka. Saboda haka manzo shi ma sallallahu alaihi wasallama, shi ma waɗanda suka zo suka yi mubaya'a da shi mutum 70, bai'atul Aqaba, su ma suka zama ansaruhu. Yace to sai ku je ku zaɓo wakilanku ko 12.
Kamar yadda Annabi Isa shi ma hawariyansa shi ma 12. To ku zaɓo manyan cikinku, kafilanku, mutum 12. To shi ne ɗin aka zaɓo irin su Talha ibn Maz'un, su ne dai kamar al'ashara mubashirin bil janna da wato to da wa'yansunsu a ciki. Amma wa'yansu sun ce ai dukkaninsu nuqaba ɗin. To ai wa'yannan kun san shi ma Manzo sallallahu alaihi wasallama kafin, bayan da aka tsane shi a Makka, aka kore shi, aka yi mar wannan, aka yi wannan, kuma duk lokacin aikin hajji, tunda aikin hajji wai ba wai sai da musulunci ya zo ake yi ba. Ai tunda aka faru duniya ake aikin hajji. Ka'abar wannan ai ba wai ita kenan Ka'aba jalli kamar yadda muke ganin ta ba. In ka koma littattafai ai za ka samu cewa Ka'abar ma ai 15 ce. Ita wannan ce kawai a tsakiya. Akwai bakwai ka'abobi a sama, bakwai a sama, bakwai a ƙasa. Da Allah ta'ala duk ya saka wa bayin Allah ne idan sun yi saɓo suka yi ɗawafi, Allah ta'ala ya gafarta musu kamar yadda Allah ta'ala ya gafarta wa Annabi Adam alaihi salam. Saboda haka mala'iku suka fara gina Ka'aba, daga nan sai Annabi Adam, daga nan sai kuma Jurhum, wayanda suka reni Annabi Ismail alaihi salam, daga nan kuma sai ginin Annabi Ibrahim da Ismail. Ai ba Annabi Ibrahim shine ya yi gina Ka'aba da farko. Na huɗu kenan. Wa iz yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayti wa Isma'ilu. To saboda haka suka ci gaba da taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan ice da su, to yanzu abin da nake nema a gurinku, ku kare ni kamar yadda za ku kare 'ya'yanku da dukiyarku da dukkan iyalanku. To mu kuma in muka yi me? Kuma aljanna ce taku. Suka ce mun yadda. Isna ashara naqiba. Qala inni ma'akum la in aqamtum wa ataytum wa amantum bi rusuli wa azzartum wa qardan hasana. To wannan kissar za a same ta a ƙarshen wannan aya ma za a sami irin waɗannan hadisan. Saboda haka fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim, sai muka taimaka waɗanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam akan abokan gabarsu, wanda muka lissafa kakkaso su ɗin, waɗanda suka yi imani da Allah da Annabi Isa cewa bawan Allah ne kuma ya ɗauke shi zuwa sama. Akwai wanda kuma suke jifan Annabi Isa da mahaifiyarsa akan sha'anin alfasha. Akwai wanda suka kuma mai da shi Allah. Akwai wanda suka ce ma a Allah ɗin shi ne cikon na uku. Sai muna karanta a Suratul Ma'ida. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu thalatha. To saboda haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi nasara shi ma akan nasa abokan gabar. Fa asbahu zahiri, sai su mutanen Annabi Isa suka zama su ne masu rinjaye da galaba ga wayannan mulhidan, wayannan kafiran, wanda suka siffata Annabi Isa ko suka cutar da shi, wanda ƙarshe ma suka je su annabinsu sun kashe shi. Allah ta'ala ce ina, bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa ma qataluhu wa ma salabu, ƙarya suke, ba su kashe shi ba, ba su kuma tsire shi ba. Walakin shubbiha lahum. Innal ladzina qataluhu lafi shakkin min, ma lahum min ilmin illa ittiba'a zann, wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Kana Allahu azizan hakima. Allah ya faɗi wannan gaba ɗaya. Saboda haka ko da yaushe Allah ta'ala yana so ka zama mai taimakawa addininsa, ba wai sai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zamanin Annabi Isa ba. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
Aya ta 7 za ka duba cikin Suratul Qital, suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala yansuranna man yansur. Lalle sai Allah ya taimaka wanda yake taimakon sa. Idan kana so Allah ya taimake ka a duk abin da kake nema a duniyar lahira, to ka ci gaba da taimakawa addininsa. To wannan shine ƙarshen tafsirin wannan sura. Ita wannan Suratul Saffi yana daga cikin fa'idar ta shine za ka ci karo da shi a littattafan malamai, shine idan ya kasance tafiya ta kama ka, za ka je neman wani abu ne ko da kai da waɗansu a wani ayari, to in dai kuka tafi, to insha Allah sai ka samu nasara fiye da dukkan wanda kuka tafi da shi tare. In shi ma ya samu, to zai samu dai irin tasa, amma sai taka tafi. In dai kana karanta Suratul Saffi da safe da yamma a halin tafiyarka. Sannan idan kana karanta ƙaraƙil, wato surori waɗanda suka fara da ƙul, kamar guda biyar haka, kamar ƙuluhiya, ƙul ya ayyuhal kafirun, ƙul a'udhu bi rabbil falaq, ƙul a'udhu bi rabbin, yawa, ƙuliya, ƙul huwallahu, ƙul a'udhu bil falaq, ƙul a'udhu bi rabbin,
Sai kuliya.
Sai kuma kuliya ko? To su ne dai guda biyar. In an riƙe su shikenan, su ma karanta da safe da yamma. In dai kana yin wannan a halin tafiya, to su ma za ka kasance ba nasarar neman abin da ke nema ba, har da kuma kariya har ka je ka dawo da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah saka da alheri.
Kamata wannan a riƙe su, mujarrabai ne ba. Duk wannan dukkaninsu mujarrabati ne. Kuma mun karanta ayoyi na ƙarshen Suratul Hashri, wanda akwai walahul asma'ul husna. Allah ta'ala kuma yana da asma'ul lahil husna. Saboda haka wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Wajen shekara ta 1968 zuwa da 69, lokacin ina gidan Malam gashi nan, ɗakin da na zauna a shi ya zauna, ɗaki ne mai albarka. Ku duba shi ma yadda Allah ta'ala yi da shi yanzu a wannan zamanin ba irinsa. Malam Abubakar mai Ashafa, ku dubi shekarunsa. To na zauna da kakansa, na zauna da mahaifinsa. To a wannan shekarar da nake gidansu ne Allah ta'ala, sannan na dawo Kano kenan. Shekarar da na dawo ko kuma shekara da take bin wannan ɗin. Saboda takardar haddani da wanda mun neme ta mun rasa, a rubuce yake. Ban sani ko akwai wani ƙarin bayani a ciki. To amma dai ni abin na sani shine Allah ta'ala sai ya nuna min cewa wani fili ne wanda ya kasance babu komai a wannan filin, ba wani gini, babu wata bishiya, babu wani tudu, babu wani kwari, fari fat ne yake. Duk inda ka duba sai dai ka gano ƙarshen sama kamar ta dangane da ƙasa. In ka duba nan ma sai ga ta dangane saboda ba komai. In ka duba ma yamma haka za ka gani, in ka duba kudu haka za ka gani, in ka duba arewa ba komai, sai sama kawai ita kaɗai, sai wannan ƙasar, sai wata bishiya a tsakiya guda ɗaya ita kaɗai. Ni kuma kamar ina daga ɓarin gabar na wannan bishiya ɗin, sai aka ce lallai na yi gudu sai na je waccan bishiyar na hau. Saboda haka na yi ta gudu, na yi ta gudu, na yi ta gudu, na yi ta gudu, har Allah ya kai ni wannan bishiyar. Sai samu wata bishiya ce jikinta da ganyen kamar yadda ka san tsamiya, kuma a jikinta akwai an sassara matattakala fa, nan gurin sa wannan kafa, nan gurin sa wannan kafa, wannan gurin sa wannan kafa, wannan gurin sa wannan kafa. Kuma kowanne gu da zaka sa kafa a mulmule yake, ya yi santsi saboda yawan takawa da ake, saboda yawan hawa da ake. Kowace bishiya bayan Fitowarta ta girma iya girman tsayin da za ta yi, to kuma takan yi reshe. Kowace bishiya idan kun duba, ba wai daga fitowar bishiya sai ta reshe ba, sai ta yi sama can kuma sai ta rassa manya-manya, su ma kuma sai su yi rassa ƙanana-ƙanana, kamar yadda da ke cewa ita soyayya bishiya guda ce dai kamar ta kaɗanya, sai ta yi rassa manya-manya guda biyu, su ma suka yi rassa irin rassan ƙirya. Reshe na farkon kawai zan bayyana muku domin gaban ku ka san ina muka sanya. To ai wannan ai waƙa ta ce ta 1974 ta abin nan, soyayyar ƙarya da ta gaskiya. Shine sai ya kama da wannan abin da ke so don a gane cewa bishiya ce ta girma kuma sai ta rassa. To daidai inda wannan reshe ya nan, wannan reshe ya nan, shi ba guda biyu ba ne, rassa ne sun kai huɗu ko biyar. To a tsakiya, in akwai mutanen ƙauye irina, akwai abin da ake cewa fanga. To wannan fanga ɗin shi ma haka ike, wato santsi saboda yawan zama da yawan takawa da ake, yana ƙyalli. Ita bishiyar kuma kore shar take. Da na gama hawa na je wannan fangar, yayin da aka bani wannan fa'ida ta Asma'ullahi Husna, sai aka ce, sai na ji murya tana cewa wannan bishiya, bishiya ce ta annabawa, bishiya ce ta manzanni, bishiya ce ta waliyai da salihan bayi. Babu wani annabi ko wani mursali ko wani waliyi sai da ya hau wannan bishiya. Saboda haka har yanzu duk wanda zai karanta Asma'ullahil Husna, ko in za ka karanta Asma'ullahil Husna bakwai da safe, bakwai da yamma, to har abada bukatunka sun ci gaba da biya kenan. Babu wani abu da za ka nema a wajen Allah bai yi maka ba na alkhairi, babu wani abu da za ka nema a wajen Allah subhanahu wata'ala na tsari bai kare ka ba. Murya ta ce, kai, da za ka nemi ka riƙa yin tafiya a kan ruwa, ƙafarka ba ta jiƙe ba, ba ta dilmiya ba, za ka iya yi. Da za ka nemi ka tashi sama kamar tsuntsu, da za ka riƙa tashi, matuƙar dai kana yin wannan, matuƙar kana yi. To da sauran waɗansu maganganu ƙila ko a farko, ko maganganu ƙila ko a ƙarshe, ban sani ba, amma takardar tana nan ta yi jajawur, wani gun ma duk ya yayyage. To amma dai tana nan da wannan rubutu na Muhammadu da Larabci, kuma dukkan mafarkin da kuka ji na ce na yi da Larabci nake rubuta shi a take kuma. Saboda haka gashi nan, duk wanda ya ji mun yi masa izini da izinin Allah. Allah ta'ala ya biya mana dukkanin bukatunmu saboda albarkar Asma'ullahi Husna.
Amin.
Saboda albarkar wanda aka saukar wannan littafi wanda yake tare da Asma'ullahi Husna. Saboda dukkan masu alfarma da daraja. Allahumma hadha du'a wa minkal ijaba.
Amin.
Muna yi wa shi mai girma shi Sheikh Malam Abubakar Mai Ashafa, Khalifa hula biyu da ta kakansa Malam Ahmadu Agadasawa, da kuma mahaifinsa Muhammadu Sani Muhammadu Ashi, da kuma hidimar da yake wa addinin Musulunci da baka da a rubuce, da aljihunsa shi ma, da dukiyarsa, da kuma kansa. To Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Muna barka da zuwa. Babu lokaci, ina jin kiran. اللهم هذا دعاء منك الإجابة وهذا زاد منا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.